Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Kairi Tech. Kamar yadda muka nuna yadda idan ana bin ka bashi zaka sa kati ba tare da kamfani sun ɗau kuɗin ba. Yau kuma insha Allah a wannan bidiyo zamu nuna muku wata sabuwar hanya wadda zaka kalli duk yawan adadin mutanen da suka kalli posting ɗin da kai a cikin group. Ma'ana, idan ka tura hoto a cikin group, za a nuna maka adadin mutanen da suka kalli wannan hoto, kamar dai ya zama dai status. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. So kamar yadda kuke gani, already na shiga cikin WhatsApp ɗina, sannan na shiga cikin group ɗin da na tura musu wannan hoto. So idan ka shiga cikin group ɗin da ka yi posting ɗin, kana so ka ga mutane adadin nawa ne suka kalla, sai ka zo ka taɓa wannan hoton da ka tura kamar haka, ka danne shi. Bayan ka danne shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar. So kana taɓa alamar nan, zaka ga duk wannan information ɗin ya bayyana. Wannan seen by ɗin shine ake nufin, ma'ana mutanen da suka kalli status ɗin naka kenan. Ok, suka kalli hoton da ka tura kenan. Yanzu nan zaka ga gashi nan, wannan lambar ga ta nan ta kalla ƙarfe 7:55. Zaka ga lokacin nan da mutum ya gani, ga lambar wanda ya gani nan. Nan kuma ƙasa idan kai zaka ga akwai mutanen da kuma za a iya samu ba su ga wannan abin da ka tura ba. Duk abin da ka tura, idan har ka danne shi, ka taɓa wannan alamar da na nuna, wannan alamar da na nuna, kana taɓawa, insha Allah za ka ga duk wani information. Nan idan kuka duba, za ku ga 44 remaining, ma'ana mutum 44 ne a cikin group ɗin ba su kalli wannan saƙon nawa da na tura ba. Su kuma wa'incan na saman su ne kawai suka kalli wannan saƙo. So idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.